مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo 20 ga watan uku 2024. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 234 da aya ta 235. Waɗannan ayoyi guda biyu suna magana ne akan idda na wafati, wanda muke kiransa takaba. Za su yi bayani akan hukunce-hukuncen takaba da abubuwan da ya hau kan mace idan mijinta ya rasu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
Kamar yadda muka shina, Alƙur'ani mai girma yana karantar da mu abubuwa ne guda huɗu. Akwai al'aqaid al-islamiyya, akwai al'ibadat al-islamiyya, akwai al-mu'amalat al-islamiyya, akwai al-akhlaq al-islamiyya. Wato Musulunci yana koya mana aƙida, Alƙur'ani yana koya mana aƙida, aƙida ta Musulunci, abin da ya zama wajibi mu imani da shi, da abin da ya zama wajibi mu ƙudire shi, da abin da ya zama wajibi mu sanya shi a cikin babin tauhidi da aƙida da imani da ƙudiri. Wannan shi ake kira babin imani bil ghaib. Abubuwan duk da Allah ta'ala ya ce mu ƙudire, Mafi yawa da suka shafi imani, abin da ba mu gani da ido ba ne, abin da ba mu shaƙa da hanci ba ne, abin da ba mu ɗanɗana da baki ba ne, abin da ba mu ji da kunna ba ne, kuma abin da ba mu taɓa da hannu ba ne, amma duk akwai shi saboda jarabawa.
Na'am.
Da ka ga Allah a ce kuma kai imani da shi, to ina magana imani tun da ka gan shi? Idan ka ga wuta, ina maganan kuma imani tun da ka ganta? Idan ka ga aljanna, ina maganan kuma a ce kai imani da aljanna tun da ka ganta? Idan ka ga tashin alkiyama da abin da zai faru duka ka gani da idonka, to ina maganan kuma imani? So da ka imani a ɓoye wani abu baka gan shi ba a ce ka yadda da shi, in ka yadda da wanda ya ba da labarin. Shine jarabawar da da yawa suka faɗi. Sai alkiyama ta zo, mutum ya ce ba Allah, sai kuma ya ga Allah. Ya ce ba alkiyama, sai ya ga alkiyamar. Ya ce ba azabar kabari, sai ya ji ana dukansa a kabari. Ya ce babu aljanna, ba wuta, ba mala'ika, ba aljani, ba kaza, ba kaza, duk sai ya gansu. Lam takun yawma la yanfa'u nafsun nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ranar da zaka ga abin da aka baka labari, ka ƙaryata labarin, ko ka ƙi yadda da labarin, ko kai ma labarin tawilin da zai kore ayin hakikaninsa, ko ka shigar da hankalinka cewa a hankalce ai ba wannan abu ba zai yi a hankali ba. To hankalinka ɗin me? Hankali ai ba a gina shari'a a kansu ta gaibu. Hankali ala ne na fahimta, amma ba shi ne yake yin hukuncin ba. So da haka wanda ya ga wuta zai imani ya ce Allah na ganta, don Allah a maida ni duniya in ƙara aiki. Ha, to lokacin da aka baka labari akwai wuta, baka yadda da Allah da ya ba da labarin ba, baka yadda da manzon Allah da ya kawo labarin ba, to sai yanzu ka gani kuma ina magana imani? Dama imanin duk abin da ka ji an ce maka kai imani da shi akwai shi tabbas, amma baka gan shi da ido ba, baka taba shi da hannu ba, baka shaƙe shi da hanci ba, baka ɗanɗana shi da hannu ba, baka taɓa shi da hannu ba, baka kuma ɗanɗana shi da baki ba, ko baka ji shi da kunna ba. Shi ake kira mawara algaib. Wata baiwa Allah ta zo za ta karɓi addinin musulunci. Daga ina kike? Daga Mararraba. Ina ne Mararraba? Mararraban Jos. Jen kusa ne nan?
Wane gari ne?
Wane gari ne? A wane gari ne? Jihar Taraba ne. Kin zo ki karɓi musulunci da amincewarki da yaddaki, to wani ya miki dole?
Wani ya miki
Wani ya takura ki dole ki musulunta? Ba a wa mutum dole ya karɓi musulunci, la ikraha fid din. Shi yasa muke tambayar ku, ku kuka zo da kanku da gamsuwarku da yardarku da amincewarku ku karɓi addinin musulunci, haka ne? Shekara ki nawa? Shekara ki 25. Muna tambayar shekara ne. Duk tambayar da kuka ji mun wa wanda zai musulunta, mun yi ne bisa wata hikima da kuma gogewa. Shekara 30 muna wannan aikin. An ɗaɗɗaure mu da yawa, an kai mu kurkuku da yawa, an kuma kai mu kotu da yawa, an kuma tsaye da lauyoyi, an shiga rigingimu iri-iri akan masu musulunta. Shi yasa mutum ya zo muke masa wannan tambayoyi, domin duk suna da alaƙa da yadda muke zamantakewa a Najeriya. Saboda haka shekarunta ya kai 25, kun ga ta tsallake magana shekaru. Sannan ita ta zo ta musulunta da kanta daga nesan nesa, kun ga ba wani ne ya mata dole ba, ta faɗa da bakinta, duniya ta ji. Wani addini kike yi a da? Kirista ne. Yanzu kuma kika zaɓi ki musulunta. Iyayenki sun san za ki musulunta? Me suka ce miki? Sun ce Allah ya ba da sa'a ta musulunta. Kun ga wani ƙari ma ko na ƙalubale da muke fuskanta. Wata ran in mace ta zo ta musulunta, sai iyayenta su ce ai su ba da izinin su aka yi ba, sai mu shiga kotu da su ai ta bugawa. Saboda haka kun ga ita ta sauƙaƙe mana abubuwa guda uku. Na farko, shekarunta ya haura inda ake rigima. Na biyu, ita ta kawo kanta ta musulunta da yardarta. Na uku, iyayenta sun san za ta musulunta, suka ba ta dama ta musulunta. Allahu akbar. Zan gaya miki kalmar musulunci, in kin amince kin zama musulma. Ki faɗa abin da zan faɗa. Ashhadu Allah ilaha Illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulu. Abin da kika faɗa a cikin harshen Larabci ne, kin ce daga yau na yadda, na amince, na gamsu, na karɓa, ba abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗai. Kin yadda? Kin yadda Annabi Muhammadu manzan Allah ne? Kin yadda Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne? Kin yadda? To wanda ya mai da ke musulma. Me sunanki? Sunanki?
A da.
Maimuna. Dama can sunanki Maimuna? To ai kin ga ba sai an canza miki suna. Maimuna ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da 11, ita ce ta ƙarshe da ya aura. Wato da haka sunanki Maimuna, mai albarka kenan. Da haka za a ci gaba da kiranki da suna Maimuna, ba ki da buƙata a canza miki suna. Maimuna, muna miki murna da barka da Allah ya sa kika a karɓa addinin Musulunci bisa amincewarki. Kin yi karatu kwata-kwata kowanne ma? Ko sakandare biki ba? To yanzu insha Allah za a taimaka miki ki yi karatu, Maimuna. Addinin Musulunci ba yadda da zama haka ba. Za a koya miki ilimi na addinin Musulunci, za a koya miki ilimi na sana'a, sannan kuma za a taimaka miki ki yi karatu domin ki inganta rayuwarki ta gaba. Muna miki fatan Allah ya dawamar da mu da ke a Musulunci. Akwai mata da muke su, akwai su Malama Zainab da malama ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar, suna can suna jiran ki. Ki je gurin su ɓangaren mata, za su koya miki, su bayyana miki, su gaya miki abin da yake hawa kan wanda ya shiga addinin Musulunci. A kamar yadda na gaya muku, a tsawon shekara 25 muna gabatar da wannan tafsiri, mun fuskanci ƙalubale iri-iri. A wasu ba sai an gaya muku ba saboda suna wucewa. Muna da zaratan lauyoyi, muna da zaratan alƙalai, muna da zaratan masu kishin Musulunci a kusurwa daban-daban waɗanda suke taimaka mana da shawarwari in an samu ƙalubale a wasu lokutan. Wata ran a kai mu ƙara, wata ran mu kai ƙara. Akwai ma wani, in ba manta ba, wani yalo a Kano wanda sai aka ɗaure shi shekara kusan 20 da wani abu akan wata ta musulunta, ya taho da ita Kano, ya zo da ita Hisba, mun karɓe ta, an magana da iyayenta, sun amince, an ɗaura musu aure. Amma duk da haka aka yi tawaga a lokacin tsohon mataimakin shugaban ƙasa, aka turo kusan bataliya Kano, aka zo aka tafi da wannan yaron da shi da yarinyar, aka kai shi can, aka yi masa hukunci iri-iri kusan shekaru 20 da wani abu. Allah ya sa an samu zaratan lauyoyi suka je suka tsaya, aka yi ta bugawa har Allah ya sa yanzu haka ya yi firi ya fito. To ni ma an taɓa kai ni ƙarar. Ina zaune sai ga doguwar takarda daga kotu mai lamba kaza da ke guri kaza, cewa an aiko min takarda sau huɗu sau kaza, ban ma je ba, ban ma sani ba. Kuma wani sharri, duk wanda aka ba takardar sa kawo min, ba wacce suka taba kawo min. Kuma sai a je ma kotu, na ki zuwa. Sai kuma har aka ziga kotu cewa to tunda na ki zuwa, me yasa kotu ba za ta ba da oda kawai a je a kamo ni ba, ko kuma a je a liƙe sammacin a ƙofar gidana ko a makarantata? To wani lauya ya je wata shari'a daban, sai ya ji ana wannan magana, sai ya ce ya san malam mai bin doka ne, ba yadda za a ce an kai masa ana kiransa ko ba laifi yayi ba. Addinin Musulunci, akan addinin Musulunci ko ina ake shiga malam zai shiga. Saboda haka ba dalilin da za a ce a sake kai masa takardar, a tabbatar ta shiga hannunsa. Aka kawo min, na sa hannu, na kuma na ce zan je. Saboda haka na kira Muslim Lawyers Association, akwai ƙungiyar lauyoyin musulmi, na ce gobe zan je kotu. Me ya faru malam? Na ce wani yaro ne ya ridda, ya bar addinin Musulunci. Saboda haka muka ji za a kashe shi, muka je muka ɗauko shi, muka aje shi, muke koya masa addinin Musulunci, muna lallashinsa akan ya dawo Musulunci. Da wata ƙungiya ta ji labari, sai suka zo suka ce ai lalle tunda ya yi ridda wajibi ne mu ƙyale shi ya je addinin da ya ga dama. Muka ce ai muna lallaba shi ne ko Allah zai sa ya dawo Musulunci. Su ma abokan zaman namu, idan wani ya fita daga addininsu ya shigo namu, ai ba sa kyalewa, sai sun yi iyayensu, iyayensu sun je abin ya gagara sai su sallama. Mu ma a bari mai iyayenmu, in bai yi ba sai mu sallama.
Saboda haka waɗannan lauyoyi na wato Christian Lawyers Association suka shigar da ƙara. So haka da na gaya ma lauyoyin nan, suka ce, "Malam, lauya nawa kake so?" Daga 50 zuwa sama. Kafin ƙarfe kaza, malam, baƙaƙen riguna kake gani iri-iri ga sunan. Shi sa kun ga kowa da ranarsa. Ka nemi ƙwararru a kowane fanni su kewaye kan kana aikin da'awa. Kana da lauyoyi, kana da likitoci, kana da injiniyoyi, kana da sojoji, kana da 'yan kowane ɓangare. Ka samu ƙwararru su kewaye ka, domin kowa akwai ranar da zai yi maka. Saboda haka lauya kusan gurin nan da ake zama sun cike shi fal, wasu ma tsaitsaye suke. Ni kuma na kwashi dakaru sama da 400, muka dira a kotu. Na ce, "Gani na zo." Na je inda mutum yake tsayawa an yi ƙararsa, na je gurin na tsaya, na ce, "Gani, an ce ba zan zo ba, to gashi na zo, a faɗa min laifin da ne ko." To saboda haka aka ce, "To ai kaza kaza kaza." To dai yanzu dai magana shine malam yana da lauyoyi, suka ce yanzu malam yana, yanzu haka ana jiran malam zai lacca kuma zai gabatar da wani abu. Muna fata tunda malam ya amsa, ya girmama kotu, ya yi biyayya, ya yi ladabi, ya bi umarni, to a ɗaga zuwa wata rana sai a sake dawowa. Har yau dai ina jin ranar bata zo ba. So da haka wata ran sai a zo a ce ai shekarunta bai kai ta canza addini ba. To kaga sai a shiga kotu ai ta yi. Wata ran a ce a'a, tilasta ta muka yi. Wata ran a ce a'a, wato guduwa ta daga iyayenta, tana da laifi ne ma ko ta gudu, ko dai wasu abubuwa da za a zo a makale da su a kotu, waɗanda hakan yake jawowa wata ran a shiga shari'a. To shi yasa muke shawarta ƙwararru, har ma sai an je kotu an yi affidavit, an kuma canza suna, an je an yi takarda na yardarta da amincewarta ta karɓa addinin Musulunci. Waɗannan duka suna taimaka mana, domin zamanta a gurinmu ma in ba irin wannan takaddun, wani sai ya zo ya ce mun yi ƙwace, mun ƙwace masa ya, wanda kuma shi ma laifi ne. To waɗannan abubuwa duka da izinin kotu sai ta zauna a hannunmu. Ko da wannan zai je ɗau lauya ya ce yarsa tana hannunmu, to kaga wannan takarda ta kotu cewa ita ta ba mu izini mu zaunar da ita a hannunmu. To duk waɗannan suna taimaka mana. Wanda yake aikin da'awar karɓan mutane su shigo Musulunci duk ya san da irin waɗannan ƙalubalen masu yawa. To waɗannan tambayoyin da kuka ga muna yi suna taimaka mana ne a cikin babin rage wa kanmu nauye-nauye da rigingimu a cikin babin da'awa. Saboda haka in duk mutanen ƙasar nan da ba musulmi ba sun shirya su shigo addinin Musulunci, mu kuma mun shirya mu karɓe su. Za mu nuna musu ‘yan uwantaka ta Musulunci, za mu ba su ilimi, za mu koya musu sana'a, za kuma mu sakan musu jiki, mu yi mu'amala da su kamar yadda muke mu'amala tsakaninmu, ba wulaƙanci, ba tozarci, babu gori, ba abin da ya kama da haka. Mun daɗe muna yaƙar wasu kalmomi guda uku da suka daɗe a cikin Hausawa, har Allah ya ba mu nasara mun kusa kawar da waɗannan munanan kalmomi guda uku da ake sukan mutane da su. Na ɗaya shine in mutum ya musulunta sai a dinga ce masa tubabbe. Sai ka ji ana ai tubabbe ne, ko ‘ya'ya ya haifa sai a dinga ai babansu tubabbe ne. Wannan kalman tubabban ana yin ta ne da nufin wulaƙanci, tare da cewa tubabbe kalmar yabo ce. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun inna Allaha yuhibbu tawwabin. Allah yana son masu tuba, ya ce wanda bai tuba ba azzalimi ne, ya ce ku tuba dukkan ku muminai. To yaya mutum zai zo ya tuba kuma a maida abin abin suka da zargi, ana kiransa tubabbe? Wannan kalma mun yi ta yakinta cewa in ka ce za ka ɗau wannan kalma, to duk sai da na Abubakar da duk sahabbai kenan su ma za ka ce musu tubabbu, domin sun karɓi Musulunci ne a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka kalmar yabo ce, amma sai aka maida ita kalmar suka, bayan kai ma ɗin tubabban ne, tunda in baka tuba ba ka gamu da Allah. Kullum tuba fa muke, muna astaghfirullah wa atubu ilayhi. To ta kaka za mu ce ma wani tubabbe da nufin suka ba da nufin yabo ba? Sannan abu na biyu, kabila. Kawai sai a kalle ka a ce shi fa kabila ne. To kai ma ba kabila ba ne? Waye a duniyan nan da ba kabila ba? Sai dai kabila Fulani, kabila Hausawa, kabila Bare Bari, kabila kaza, kabila kaza. Duk wanda ya kalle ka ya ce maka kabila ma, ya ma rena ma hankali. Allah ya ce duk duniyan nan kabila ce.
Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Ja'alnakum, ja'alu ne min Allah, ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, limaza? Lita'arafu. Allah ya ce dukkan ku kabilu ne, sai da ce kabilar kaza, kabilar kaza, kabila kaza. Akwai yare sama da 7,000 a duniya, masu jin yare kala kala, ka zaɓi wanda kake so ka koya. Amma babu wani wanda zai ma wani gori ya ce yarensa ya fi na wane, ko kuma kabilarsa ta fi ta wane, ko jinsinsa ya fi na wane. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi girma a wajen Allah, wanda ya fi tsoron Allah. In ka fi tsoron Allah, to ka fi girma. Sana abu na uku, aibata mutum da laifin da ya taɓa aikatawa a can baya. Ko ya tuba ya zama wali, sai an dinga ba shi ne ya taɓa wa yarinya fyaɗe ba, ko ba shi ne da aka taɓa kama shi ya saci akuya ba, ko ba shi tun yana yaro ya ɗan samu ya sha'awa ta ɗan kama shi ya je ɗan saci akuya a unguwarsu. Shikenan yanzu Allah ya taimaka ya zama honorable, ko ya zama excellency, ko ya zama sheik, ko ya zama malam, ko ya zama wani babban mutum, sai wani ya raba ya ce ɓarawon akuya ne. Wai yana yaro, ka duba wani cin mutunci. To mutum yana yaro me ba zai ba? Yarinta me ba ta ɗaukar mutum ya yi na shirme da shiririta? Ba sai hankali ya zo ba, girma ya zo ba ake manta da wasu abubuwa. In aka ce kowa za a yi masa wannan binciken na yarinta, ba zai sha? Ko a gidanku ka taɓa ɗaukar dai ɗan kuɗin baba ko na umma ko na anti ko an ake ka kayi kwange ka rage, ka gani? To waɗannan abubuwan ba a aibanta mutum da abin da wuce. Afallahu amma salafa. Allah ce duk abin da kuka yi min a baya, idan kuka gyaru na yafe muku. To kai kuma baka yafe ba, sai kai tabi mutum da wannan. Ko ba a yi? Ana yi, musamman a siyasa. A ce ai wannan da kuka gani ya taɓa yin kaza, sai an ɗauko wani abu, wani ma abin ba kai kai ba, wani ne a danginku ko a iyayenka, sai a ɗauko a liƙa maka. To duk waɗannan abubuwan babu su a musulunci, yan uwa. In ba mu cire abu ukun nan daga cikinmu ba, ba za mu taɓa ci gaba ba. Akwai saƙo na wani likita, Dr. Ibrahim Jatau, wanda yake wa gwamnatin Australia aiki a matsayinsa na likita. Ɗazu ya mun WhatsApp yake cewa ya saurari karatun da na yi akan abubuwan da suke gudana na canje-canjen ɗaɗin nan da muka yi da sauransu. Ya ce akwai wani sabon abu ma malam, duk bayanin nan da kai kamar kana ƙasar Turai. Ya ce yadda ka faɗe su nan haka ake yin su. Ya ce akwai kuma ƙarin guda ɗaya malam da zan ƙara maka, shine yanzu Turawa sun fito da wani abu, watakila zai iya yaɗuwa nan gaba a wasu ƙasashen ma. Idan mace tana shekara kamar 35 zuwa 36, sai ta ce ita yanzu ba ta son ta haihu sai nan da shekara 50. To sai ta je wani asibiti, shi kuma asibitin akwai ƙwararru, sai su ɗebi ƙwayayenta, sai a saka da wani sinadari, sai a namu deep freezer, sai a aje mata wannan kwan. Sai ta yi kamar shekara 45 zuwa 50 ta daina yin ƙwayaye, ta girma kenan, sai kuma ta dawo tana sha'awar ɗa. To sai ta je ta ce tana son a ɗauko mata wannan kwan nata da ta ba da ajiya kusan shekara 15 yana nan ajiye, an yi masa dabarar da ba zai lalace ko ya mutu ba. To sai kuma a je bankin mani na namiji, ba ta da aure fa, sai a je bankin kuma da ake aje maniyin maza, sai ta zaɓi kalan namijin da take so maniyinsa, shi ma an aje da shekarunsu da kalarsu da jinsinsu da yarensu, sai a ɗauko, sai a haɗa mata da wannan kwan, sai a barbare su, sai a sa mata a mahaifarta, shikenan sai ta haihu. Shikenan ta samu ɗa ba tare da aure ba, ba tare da miji ba, kuma ta samu ɗa a lokacin da shekarunta suka yi nisa. Yace to wannan ma wani ƙari ne sabo a cikin irin abin da ƙasashen wato a Tura suka buɗe ƙofarsa a cikin babin magani da likitanci. To dakta, muna godiya, shi yasa muke son ƙwararru a kusa da mu ko da yaushe, kowa fanninsa ya zo sai a bashi dama ya ainihin wato ba da gudunmawa. Muna godiya. Yanzu haka suna sauraron mu daga waɗannan ƙasashe da nake gaya muku. Domin yi mun ce a babin aƙida shine babi na farko da musulunci yake koyarwa, wanda ya shafi imani bil ghaib. Kuma na gaya mana al-imani bil ghaib ana gina shi ne akan kitabu was sunna wa ala fahmi salafus salih. Kuma mas'ala ta uku shine ba a saka hankali a cikin mas'alar gaib, domin hankalinka ba zai rusko maka me zai faru a lahira ba, ba zai rusko maka me zai faru a kabari ba, Ba zai risko maka ya Allah yake ba, ba zai risko maka ya wuta da aljanna take ba. Saboda haka waɗannan abubuwa ne duka na gaibu, amma duk za mu gansu. Za a ga Allah, za a ga wuta, za a ga aljanna, za a ga alkiyama, za a ga sikeli, za a ga mizani, za a ga siraɗi, za a ga kabari, duka za a gansu daga baya. To yanzu ake ka yaddan kawai za a yi, saboda wanda ya baka labarin za a yin Allah ne, wanda ya baka labarin za a yi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Da haka mun yarda da waɗannan labarai duk da ba mu gani ba, ko da hankulan mu ba su iya iyakanto abun ba, mun yadda. Wanda bai yadda ba, abin da zai faru sai ranar ta zo, abin ya faru, ya ga wuta, latarawunnal jahim, ya ga wutar, sai kuma ya ce Allah ai ban san abin haka yake ba, a mai da ni duniya in gyaro kuskuren da ne na rashin imani da wuta. To ka riga ka ganta, ina maganan kuma a gyaro imani? Ai ban san akwai aljanna ba, na ɗauka wasa ne, ban ɗauka za a daki mutum a kabari ba, har na yi musu cewa ba azabar kabari, yau kuma ga na kabarin ana duka na, akwai mani da lahira duniya in gyara. Ko kuma a'a, ban yadda cewa za a yi alkiyama ba, ko ban yadda za a tashi matattu ba a dawo da su yadda suke ba, yau na gani, don haka a maida ni duniya in gyara. Allah ya ce ba zan maida kai ba, ai na baka damar ka yadda ka ki yadda. To shi yasa mu muka yadda muka gamsu 100% ko shakka ba ma yi. Babi na biyu, babin ibada. A babin ibada shine abubuwan da muke bautawa Allah da su. Ita ibadan nan kashi biyar ce. Akwai ibada ƙauliya, akwai ibadar da da baki kadai ake yin ta, kamar me? Ku kawo mana misali.
Karatun Ƙur'ani.
Kamar karatun Qur'ani, kamar kalmar shahada, kamar azkar, kamar hailala, ga sunan tili. Ibadar da baki ake yin ta, sautin shine a karanta, shine ibadar. Akwai ibada qalbiyya, ibadar da daga zuci ake yin ta, kamar me?
Tadabbur.
Kamar imani, kamar yaƙini, kamar tawakkuli, kamar da makamantansu da yawa. Ibada ce amma zuciya ce take yin ibada. Sannan akwai ibada kuma badaniya, ibadar da da gangan jiki ake yin ta, kamar sallah, kamar azumi. Kaga azumi gangan jikinmu ne muke hana shi ci da sha da sha'awa da sauransu daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Kamar sallah, aqwalun ne wa af'alun muftataha bitakbir muhtatama bitaslim. Kun ga ibada ce amma da me muke yin ta? Da gangan jiki. Akwai ibada kuma maliya, ita ce ta huɗu, kamar me?
Zakka.
Kamar zakka da sadaka da kyauta da wasiya da makamantansu. Duk waɗannan ibada ce muke yin ta da kuɗi. Ka zira abin nan a bankinka ko a akawun ɗinka, fito da kuɗi ka bayar, shine ibadar. Sannan kuma akwai ibada murakkaba min al-mali wal badan, wata ibada kuma an cakuɗa ta, a yi ta da kuɗi, a yi ta jiki, kamar me? Kamar aikin haji. Ka fito da kuɗinka ka biya kuɗin kujera, sannan kuma ka tafi da kanka ka yi. Kaga kayi da kuɗinka, kayi da jikinka. To wannan su ne anwa na ibada da ake yi. In ka ɗauki haji, kowanne cikin rukunan na musulunci biyar zai faɗo cikin wannan. Misali kalmar shahada, ai wani babi za mu saka ta?
Ƙauliya.
Za ta shiga babi uku. Za ta shiga ƙauliya don ana faɗa da baki, za ta shiga ƙalbiya saboda ana ƙudircewa a zuci, za ta shiga cikin badaniya saboda ana tashi a aikata kalmar shahada aikace, kamar sujjada da makamantansu. Sannan kuma sallah, a ina za mu saka ta? Za mu saka sallah a wani babi cikin biyar ɗin nan? Badaniya, saboda gangan jiki ake yin sallah. Sannan ana yi ita ma da ukun, tana iya shiga cikin ukun. Akwai ƙauliya, shine kamar af'al da af'al da gangar jiki ake, aqwal da baki ake, niyya da zuci ake. Kenan sallah za ta iya shiga cikin babi uku. Za ta iya shiga me? Kalbiya saboda niyya, wan niyyatu mahallu halqalb. Za ta iya shiga ƙauliya saboda karatun Qur'ani da tasbihi da tahiyya da salatin annabi. Za kuma ta iya shiga badaniya saboda ruku'u da sujjada da ɗagowa da komawa sujjada da yin sallama. Sannan zakka ita ma za ta iya shiga cikin ina? Za ta iya shiga maliya kuma kalbiya, sai ka ƙudire a zuciyarka ka yi niyya kafin ka yi zakka, sannan kuma ka yi da dukiyarka. Sannan aikin haji zai iya shiga shi ma cikin uku ko huɗu daga ciki. Zai iya shiga kalbiya saboda sai ka yi niyyar aikin haji. Zai iya shiga badaniya sai ka yi da jikinka. Zai iya shiga ƙauliya saboda kana labbaika Allahumma labbaika, kana yin wato talbiya. Zai iya shiga kuma cikin wato ainihin a badaniya saboda ɗawafi da sa'ayi da hannunka da kake sawa kai jifa da makamantansu. Da kun ga wannan su ne anwa na ibada wanda musulunci ya zo da su.
Sannan na uku shine al-mu'amala. Mu'amalan nan ita ce daga ciki ayar da za mu karanta a babu mu'amala ne, domin auratayya mu'amala ce tsakanin wani da wata. Ka ga wata kana so, ta ga wani tana so, sai a ƙulla mu'amala. Wata ran sai kai sa'a tai sa'a, wata ran tai rashin sa'a kai kai sa'a, wata ran kai rashin sa'a ita tai sa'a. Saboda aure, an sha yin aure namijin ya zama mutumin kirki, amma Allah ya jarabce shi da macen da ba ta kirki ba, ko macen ta zama ta kirki, Allah ya jarabce ta da mijin da ba na kirki ba, ko dukkaninsu su zama ba na kirki ba, a je a yi ta damba, a yi ta kokawa, a yi ta zage-zage, a yi ta yaga riguna, a yi ta naushe-naushe, a yi ta rastilin. Kowa dama ɗan rastilin ɗin ne. In kai mata ashariya ɗaya ta ma 10, in kai mata 10 ta ma 15, a yi ta ta ƙare. Alkhabisatu lil khabithina. Wani kuma ya sa'a shi na gari, ya sa'a ya samo mace ta gari, sai a zauna, kana taimakon ta tana taimakon ka, kana mata kirki tana ma kirki, kana santin zama da ita tana santin zama da kai. A tafi a shekaru a haka har a tsufa har a mutu, ɗaya yana wa kuka wa ɗaya ya mutu. To shine aka zo wannan babin na mu'amala. Idan tafiya ta yi tafiya, ɗaya daga ciki yana rasuwa. Dole a cikin ma'aurata sai wani ya fara rasuwa, ko ka mutu ka ban matarka, ko matarka ta mutu ta bakka. To sai Allah ya gina hukunce hukunce akan mu'amalar rabuwa ɗin nan da mutuwa ta raba. In kuka gani cewa ana samun zawarawa guda biyu, a Larabci suna bambanta musu suna, su ce mutallaqa da kuma armala. Armala ita ce wacce mijinta ya rasu, mutallaqa mijin na nan amma auren ne ya rasu. Kenan bazawara ko aure ya rasu ko miji ya rasu. To ɗazu mun ji hukunci a ayoyin baya akan rasuwa aure da abubuwan da za a yi bayan aure ya rasu, na haƙoƙin ita wacce ka saka da haƙoƙin ɗanta ko ‘yarta da take tsakaninku ko ‘ya'yan da ke tsakaninku. Sai yanzu kuma za mu ji hukuncin idan mutum ya rasu ya bar mata, menene haƙoƙin yin takaba akan waɗannan mata. Sannan babi na ƙarshe shine babin akhlaq, al-akhlaq al-islamiyya. Mun ci al-akhlaq al-islamiyya akwai halayen da ba na musulunci ba ne. To halin musulunci gaskiya yana ciki, amana yana ciki, cika alkawari yana. Duk musulmin kirki ya dinga cika alkawari. In ka san ba za ka yi ba, kakka ɗauka. Kai ƙoƙari a unguwarku ko a garinku ko a wajen aikinka a yi maka shaida da kai mai cika alkawari ne. Kakkai wasa da wannan babin. To da alkawari rajejeniya ce tsakanin mutum biyu. Zan zo, eh zan zo. Ba zan zo ba, eh ba zan zo ba. Zan baka, eh zan baka. Kaka kuskura ka ce zaka ba da abin da ka san ba za ka iya bayawa ba. Kaka kuskura ka alkawarin zaka je inda ka san ba za ka je ba. Alkawarin nan sifa ce ta musulunci. Amana, kaka kuskura wani ya da'awa ka ci amanarsa, sawa'un amana ce ta kuɗi ko amana ce ta mu'amala. Kakka wato a tuhume ka da ƙarya, har a maka shaida da ƙarya, har a abokanka a makaranta ko a unguwarku ko a gidanku ko a familinka ko a gurin aikinka, jama'a su gano ita ƙarya in kana ta yi kana maimaitawa ne har sai ta zama sifarka. Ko ka yi gaskiya ma ba za a gane ba. Ai ba dukkan mai ƙarya ba ne baya gaskiya, kuma ba dukkan mai gaskiya ba ne baya ƙarya. Amma idan shaida ta tabbata a kanka maƙaryaci, ko ka yi gaskiya sai an tuhume ta. Saboda haka shi yasa kada mutum ya kuskura a yi masa shaida da shi maƙaryaci ne. Wannan zai maka illa sosai a rayuwarka ta musulunci. To haka nan yaudara, kakka yaudari kowa. Waɗannan sufofi guda huɗu suna fassara musulmi na ƙwarai: mai cika amana, mai riƙon amana, mai gaskiya, mai cika alkawari, wanda baya yaudara. Wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suke rasuwa minkum daga cikinku, yutawaffawna, kun ga ba faɗi wanda ya kashe su ba. Yutawaffawna mabani lil majhul, waɗanda ake ɗaukar ransu. Waye mai ɗaukar rai?
Allah.
Amma Allah ya dingana ɗaukar rai zuwa ga ɓangare guda uku. Wani gurin ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi ke ɗaukar rai a lokacin da mutuwa ta zo wa mutum. Wani gurin kuma ya ce qul yatawaffakum malakul mautin lazi wukila bikum, mala'ikan mutuwan da aka turo shi aka wakilta shi, shi yake ɗaukar ranku. Hatta iza jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayanku sai jakaduna su zo su ɗauki ransa. To a nan an jingina mutuwa zuwa ga Allah saboda shi ya ba da umarni a ɗauko.
An jingina shi zuwa ga mala'ikan mutuwa saboda mala'ikan mutuwa shi yake zuwa ya ɗauka. An jingina shi zuwa ga manzanni, ma'ana 'yan rakiyar da suke rako mala'ika ya zo ya ɗauki rai, su ma an jingina mutuwa zuwa gare su. To shi yasa anan sai Allah ya gina shi mabani lil majhul, yace wallazina, waɗanda yutawaffauna, suke rasuwa. Kashi ashe rasuwa dole ce, dole ne.